Labari na ƙasa tamu mai tarin albarka na Nijar, wanda matasa suka jima suna saurare, yau dai an sanar da wannan tsari na cewa za a ɗauki matasa ƙauye da birni don kare wannan ƙasa tamu mai tarin albarka, wanda gwamnati ne za ta tafi da wannan lamarin, wanda za a ɗauki matasa, za a musu formation, kuma za a ba su makamai wanda ba manyan makamai ba, irin dai ƙananan bindigogi zuwa clash za a yi magana don kare dukkanin ƙauyuka da birni na cikin gari. Sannan yana zuwa cewa dukkanin wanda ya wata 6 akan iya mishi formation ma don koma cikin a bashi tenue na soji. Allah ya tabbatar da wannan babban lamari ne wanda matasa sun jima suna jiran irin wannan rana ta zo don kare ƙasarsu, su ba ma ƙasarsu ci gaba. Wato ƙungiya ce wanda irin ta Burkina Faso da kuka sani, ita ce za a kafa a Nijar, ƙasa mai tarin albarka. Kuma na san matasanmu suna da alfaharin wannan ƙungiya ta shigo saboda su ba ma ƙasa jininsu. Allah ya tabbatar da alheri. Labari na biyu da muke ji daga garin Agadas, alherin Allah ya kai ma wannan gwamnan garin Agadas Bulama, muna taya shi murna na buɗe wannan kamfani da suka yi na Bilal Ore. Wato kamfani ne wanda zai fitar da zinariya a zamanance. A zamanance wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba, daga garin Agadas ya fito. Ubangiji Allah haɗa kan Nijar gabaki ɗaya, Allah ɗaukaka wannan kamfani mai tarin albarka. Haka ake so, ci gaba ta kowane ɓangare. Sannan kuma a yau ministan mana masana'antu da kasuwanci, wanda wallahi wannan ministan yana ɗaya daga cikin minista wanda a kullum dare da rana zaga yana yawo yanda ya zai ya kama Nijar masana'antu ci gaba, kasuwanci na zamani, ya gyara abubuwa su ta yanda ya kamata. To ka gani, to yau ya ce zai zama wanda a duba dukkanin masana'antu da abubuwan da ake yi, dukkanin masana'anta da take kawo ci gaba da abubuwan da take kerawa, cewa abubuwan nan za a sama gwamnati, zai sa gwamnati ta sa doka cewa abun da take kerawa a dakata shigo da shi, da kuma ko da a rage shi ne ko kuma a dakata shigo da shi, don wannan na kamfanin ne bunƙasa. Kuma haka ya kamata a yi. Yau a ce ga kamfanin maka a cikin Nijar yana kera maka, kamfani sama da biyu uku haka na Nijar a ce suna maka, kenan kaga maka na kasan waje ya kamata a tseda shi, saboda me yasa kamfanin cikin gida su haɓaka. Yau kamfani a Nijar yana harkar madara, yana kera madara, yana sarrafa biskit, me da me, abubuwa da dama. To ya kamata a tseda na waje wanda za su rinka shigowa, ko tumatir ko mine ne, dukkanin wani abinci ya kamata a tsere na waje, sai a tara na ciki. In an tara na ciki, musamman ma a yanzu da gwamnati ta ba da wannan dama, dukkanin ɗan ƙasa da ya ga dama ya ƙirƙiro wata fasahar shi ko kuma wani harkan kamfani ko me, gwamnati ta baka dama 100%. Muna taya ƙasanmu Nijar da samun irin wannan inci da kuma wannan shugabanni na gari wanda dare da rana gani suke ya za a yi a ci gaba, ya za a kawo abubuwa na zamani, ya za a yi a ce ƙasar nan ta fita daga cikin yanayin da ake ciki, ya za a yi matasa su samu aikin yi, ya za a yi a ce kamfanoni sun cika cikin ƙasa. Allah gaba gaba gade, gaba gaba dai Nijar, gaba gaba dai CNSP. Allah ya kama muna, Allah ƙara ɗaura wannan ƙahon namu akan harkan wannan ƙasa mai tarin albarka. Muna jiran matasa abin da za su rubuta mana a comment section. Nijar Hecha ni CNSP. Ku rubuta mana cewa insha Allah za mu haɗu da ku insha Allah gurin rubuta suna insha Allah don kare wannan ƙasa mai tarin albarka, CNSP.